Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 16. Har suka isa asibiti, Dr. Shirin bai fasa jajanta waɗannan bayan Allah ba, musamman a bar ƙaunarsa Aisha Farida. Ya ji ya sake tausaya mata, ya ƙara santa, kuma ya ɗauki aniyar taimaka mata. Aisha Farida ta shiga gida zuciyarta cike da farin ciki, har ma ta kasa fasalta irin farin cikin da ta tsinci kanta a yau. Tana shiga ɗaki ta cire hijab ɗinta, ta ɗauki waya ta kira Abida, aka ci sa'a ƙanwarta Maimuna ce ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce ta ba Abida za su yi magana. Maimuna ta kara Abida waya a kunne. Abida ta ce, "Aisha Farida, ya ake ciki?" Ta yi dariya ta ce, "Anti, na gode wa Allah, na gode miki. Yanzu Dr. Shirin ya bar ƙofar gidan nan, shi da Dr. Lukman. Ashe magana nan da ya faɗa min so yake gwada ne ya ga ko ni 'yar iska ce. Ya ce na ci jarabawa." Abida ta yi murmushi. "Na ji a jikina Dr. Shirin mutumin kirki ne. Ko bayan raina ki zama mai kyakkyawan zato a kansa." Aisha Farida ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta ce, "Za ki ji sauƙi anti, ki daina faɗar haka. Na gode." Abida ta sake murmushi ta ce, "Yanzu za ki wuce mataki na huɗu, za ki taka mataki na biyar. Shine ki nuna masa tsantsan so da kulawa. Idan ya gazgata kina son sa saboda Allah, shi ma zai so ki a zuciyarsa. Ya so ki har ma ya fara tunanin yadda za ki kasance a matsayin matarsa. Ku zauna dindindin." Aisha Farida ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "To antina, na gode, Allah ya baki lafiya." Abida ta ce, "Amin." Dr. Shiram ya shigo falon mahaifinsa a wannan safiyar don ya gaishe shi. Bayan sun gaisa, shi ma ya zauna a ƙasa kan kafet yana fuskantarsa. Ya dubi mahaifinsa ya ce, "Abba, na ga alama kana jin daɗin jikinka. Maganin nan da aka soya maka ya fi wancan karɓarka." Ya jawo ƙafarsa ya ɗora a kan cinyarsa yana mammatsa masa yatsun ƙafar. Abba ya dubi Dr. Shiram ya yi murmushi. Ya ce, "Alhamdulillah, ai ciwon ƙafar nan yana yin sauƙi." Dr. Shiram ya ce, "To Allah ya ƙara lafiya Abba. Ka dinga rage zirga-zirga, ina ganin kana takura ƙafar da yawan tafiya. Duk da ana son a ɗan dinga tattakawa, amma ba dogon yawo yadda kake yi ba. Ba ka son yawo a mota sosai." Abba ya dariya ce, "Shiram, zumunci ai a ƙafa yake. Idan dai ƙafan nan za ta taku to tabbas ba zan zauna ba. Sai na taka na je na gaisa da 'yan uwana da abokan arziki. Kada ma ka damu. Duk abin da kaga mutum ya yi sai yana da halin yi zai yi, musamman lafiya. Idan a kwance nake ina ciwo ai zama ma sai an zaunar da ni. Haka idan ina kabari, ai zancen ziyara ya ƙare. To tunda ina raye dama ce da ni. Kada ka yanke zumunci, dan zumunci abu ne mai girma, shi zai kai ka aljanna." Dr. Shiram ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne Abba, Allah ya sa mu dace. Amma Abba, ba ka son cin abinci sosai. Yadda kake tafiye-tafiyen nan ya kamata ka riƙa cin abinci sosai don ka samu ƙarfi. Kaga akwai magungunan da suke da ƙarfi, suna buƙatar a ci abinci a ƙoshi." Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Ina ci. Sai dai ka san ni ban cika son irin waɗannan abinciccikan naku na zamani ba. Duk sanda na samu tuwo ina ci sosai, musamman ma ɗumame. Sai dai ko idan na samu ɗan wake ko dambu, musamman wannan dambun da kake kawo min kwanaki. Gaskiya ban taɓa cin dambu mai daɗin wannan ba. Wai mai dambun dainawa ta yi ne? Wanda ka kawo min shekaran jiya bai yi daɗin shi ba." Dr. Shiram ya shiru kamar mai tunanin wani abu, sannan daga bisani ya ce, "Na tuna, wancan dambun da kake nufi, wannan da aka yayyanka attarugu da albasa ko? Mai hanta da ƙoda a ciki. Gaskiya matar ce ta yi tafiya, ba ta gari, sai an kwana biyu za ta dawo. Na shekaran jiya ko a cikin gida na sa masu aiki suka maka, na ɗan kwatanta musu yadda za su yi shi kamar wancan. Ashe bai kai wancan daɗi ba?" Abba ya ce, "Ko kusan wancan bai yi ba. Ai tuni na sallama cin dambun gidan nan. Baya daɗi. Ko umman ku ce ta yi da kanta ban cika jin daɗinsa ba. Kai dambu fa sai 'yan gargajiya masu amfani da murhun ƙasa da itace. Wanda aka turara shi a tukunya mai raga-raga da faifai, ya fi ƙamshi. Amma dambun da za a yi shi a kan gas kuka a rufe da murfin ƙarfe ina ya ga daɗi?" Dr. Shiraim ya ce, "Ashe akwai bambanci. Gaskiya wacce mai dambun 'yar gargajiya ce, na san a murhu take yin sa, shi yasa ya fi daɗi. Insha Allah da zarar ta dawo zan sa ta maka. Ka yarda da tsaftata dai ko?" In ji Abba. Dr. Shiraim ya dariya ya ce, "Haba Abba, ka san idan na ga alamar ƙazanta ai ba zan ma so maci ba, balantana kai ma in kawo maka, dan ka fi ni ƙyanƙyami. Tana da tsafta sosai ma kuwa." Abba ya ce, "To Allah ya dawo da ita lafiya." Dr. Shirem ya gyara zama ya ce, "Yauwa, Abba, wai me ake nema ne a mace? Ma'ana menene alamun mace ta gari?" Abba ya shiru yana duban ɗansa, don ya yi matuƙar mamaki da jin wannan tambaya daga bakinsa. Dr. Shiram ya lura da hakan, sai ya murmushi ya ce, "Abba, kawai dai ina so in san wani abu ne daga bakin manya."
Shi ma ya murmushi ya ce, Shirim, a iya shekarunka, wayanka da iliminka, ya za ka iya siffanta mace ta gari? Dr. Shirim ya dariya ya sunkuyar da kai. Ya ɗauki ɗan lokaci mai tsawo sannan ya ɗago ya dubi mahaifinsa. Abba, ni a ganina yarinya kintsatsiya ita ce wacce take suturce jikinta da shiga ta mutunci, ba ta fito da al'aurata waje don ta burge maza ba, hijabinta har ƙasa, fuska ta kaɗai da tafukan hannayenta ake iya gani. Mace mai ladabi da biyayya, ga tsananin kunya, idan ta kalli namiji sau ɗaya sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Idan za ta gaishe da na gaba da ita har sai gwiwoyinta sun taɓa ƙasa don ladabi. Macen da ta san haƙƙin mijinta, duk abin da yake so tana ƙoƙarin ta yi masa. Mai wadata zuci, duk da ba ta da shi amma ba ta kwaɗayin na wani. Kamilalliya, ba ta kusanta namijin da ba nata ba saboda tsananin tsoron Allah. Mai ilimi a dukkanin ɓangarori biyu, kuma tana amfani da iliminta. Mai tattausan murya, mai lallausan kalamai, mai tsafta, mai yawan tausayi da kulawa. Mai aji, ba ballagaza ba, kuma wadda bata sa duniya a gaba ba. Kafin Dr. Shirim ya rufe bakinsa mahaifinsa ya katse shi da cewar, tsaya tsaya, wannan wace mai sa'a ce ta samu takardar yabo haka daga wajenka? Ya yi dariya ya sake cewa ya ce, Abba, budurwar abokina ce wacce ya fara ji a ransa zai aura, saboda ita ce ta dace da rayuwarsa. Abba ya ce, Shirim, ka faɗa min gaskiya. Na san ka, na san halinka tun kafin kai kanka ka san halin kanka da kanka, saboda ni na haife ka. Ban taɓa ganin daidai da rana ɗaya ka ɗauki matsalar wani ka ɗora a kanka ba, ballantana matsalar wani waninka. Wannan yarinya da kake kwatanto min kayi mata farin sani, sannan ta faranta maka. Domin kana siffanta ta kana jin nishaɗi a zuciyarka, a nurin fuskarka ya nuna haka. Dr. Shirim ya kwashe da dariya ya gyara zama ya ci gaba da yi wa mahaifin nasa tausa a ƙafa. Ya ɗago ya dube shi. Ya ce, haka ne Abba, ka fi kowa sani na. Haka ne, ba na ɓoye maka komai. Sunanta Aisha Farida, suna mai daraja, ɗaliba daga School of Nursing Aminu Kano. Ta zo asibitin mu koyon makamar aiki, wato attachment. To a nan muka haɗu. ‘Yar asali ce, saboda abokina Dr. Lukman, babban abokin nan nawa, abokin yayanta ne, tare suka girma. Ya ce gidansu gidan mutunci ne, kuma ‘yar Shagamu ce. Aisha Farida ta taso marainiya, babu uwa babu uba, duk sun rasu tun kafin ta yi wayo. Yayanta ne ya taho da ita Kano. Shi ma mai ƙaramin ƙarfi ne ainin, dan lebura ne a Union Bank, a branch ɗin Bank Road. Kyawawan halayenta ne suka sa na ji ina son ta, sannan maraicinta da talaucinsu ya sa na ji ina tausayinta. Ina matuƙar son in taimake ta. Idan za ka amince min, zan so ta kasance tare da ni a matsayin matata, don ta samar min 'ya'ya masu tarbiyya. Abba ya shiru na ɗan wani lokaci, ya yi murmushi ya ce, Shirin, baka taɓa bani labari mai daɗi da kwantar da zuciya a duniya irin wannan ba. Irin yarinyar da na daɗe ina muku mafarkin ku aura kenan, amma kuka ƙi sauraro na. To alhamdulillah, tunda Allah ya gane da kai da wuri. Ka bambance tsakanin mace da mata maza. Saboda wancan auren da kai na Turai, mace ka aura, amma ita ma namiji ce. Saboda ba a ƙarƙashin ka take ba, ba kuma a ƙarƙashina ba, haka ba a ƙarƙashin iyayenta ba. Abin da ta ga dama kawai take yi. Yau tana Najeriya, gobe tana London, jibi tana America gidan yayarta. Wai na ƙwai wannan bata iya soyawa ba, sai dai kuku namiji ya mata abinci. Daga karatun jarida sai kallon fim. Ga saka tsangalalun kaya babu tarbiyya. Haka bata taɓa sanin kunya a idanuwanta ba. Wai ita wayewa ce a gurinta ta rungumi siriki, ta haɗa ta cakumo surukarta ta gwamutsa mu tare, wai ita ce gaisuwa. Sannan ta rungume ka a gaban kowa, ta sumbace ka, wai ita al'adar Turawa. Wa iyazu billahi. Nasara dai ya cuce mu, ya ɓata mana kyawawan al'adunmu. Dama ni jikata na fi ji bebi, saboda al'adar da za ta taso da ita kenan. Amma na ji daɗin haɗuwarka da Aisha Farida. Allah Ubangiji ya sa yadda ka ga halayyar ta tsarkakakkiya a bayyane, Allah ya sa a baɗini ma hakan take. Shirim, na amince maka ka auri Aisha Farida, ka shigo da ita gidan nan a matsayin surukata. Allah ya albarkaci auren. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ta gari, su girma da imani. Dr. Shirim ya ji kamar an watsa masa ruwan kankara mai sanyi a cikin zuciyarsa. Ya ji farin ciki ya lulluɓe masa ƙirji. Ya yi dariya, ya duka da kai ya yi godiya. Abba ya janye kafarsa daga kan cinyar Dr. Shirim, ya ce, je ka kai aikinka, Allah ya maka jagora. Ina so ka yi shiru da bakinka, kada ka faɗa wa kowa, har ma mahaifiyarka. Ni na san yadda zan faɗa musu. Ka san mata da surutu da gulma, yanzu sai a ruguza maganar, Musamman idan suka ji 'yar talakawa ce, dan su sun fi son ƙyalƙyal banza. Dr. Shirim ya gyaɗa kai ya ce, zan kiyaye bakina insha Allah. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Ya juya ya nufi ƙofar fita, sai ya ji mahaifin nasa ya kira sunansa, ya juyo da sauri ya dube shi. Ya ce, Shirim, kada ka yi gaggawa, ka bi neman aure a hankali, ka nutsu sosai ka sake karantar ta, ka tabbatar waɗannan halayen da ka zano halayenta ne, sannan ka zura jiki. Ka yi a hankali da kaidin mata, kada ka zura jiki ba tare da ka gasgata ba, ka zama ganau ba jiyau ba. Sannan ka riƙe addu'a sosai, ka nemi zaɓin Allah, kuma ka zama mai haƙuri a wajen nema. Kada ka yi fushi don ka samu wani tsaiko daga gare ta ko daga 'yan gidansu. Dama aure ya gaji irin haka. Dole za a iya samun rigingimu ko saɓani, dole dai sai an yi haƙuri. Je ka, Allah ya maka albarka. Dr. Shirim ya duka ya ce, amin Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya fice a natse ya jawo masa ƙofar, zuciyarsa cike da farin ciki. A lokacin da Dr. Shirim da mahaifinsa suka tattauna batun Aisha Farida cikin farin ciki da annashuwa, ita kuwa ɓangaren ta zancen ya sha bamban. Domin yayin ta ya ji labarin Dr. Shirim a bakin 'yan unguwa, bayan sun zuge shi ta sai zo ya same ta. Ya rufe ta da faɗa har da kai mata duka akan kada ya sake ganin ta da Dr. Shirim a ƙofar gidansa. Wai shi baya son kwashe-kwashe, ba za ta kwaso masa ruwan dafa kansa ba. Ta yi ƙoƙarin fahimtar da shi waye Dr. Shirim, amma ya ƙi sauraron ta. Ya tubure ya rintse idanuwansa ya ce baya son ya ji bayaninta. Ƙarshe dai baram-baram suka rabu, ya fice wajen aiki a fusace. Da kyar ta iya gama sakawa yara kayan makaranta, ta zuzzuba musu abinci a robobinsu ta ba su kuɗin makaranta suka tafi. Kallo ɗaya ta yi wa matan gidan da mazajensu ta ga alamar annashuwa a fuskokinsu, don tana da tabbacin su ne suka ƙulla mata wannan ƙullalliyar, suka caccaka wa yayanta ƙarya da gaskiya akan Dr. Shirim saboda tsabar hassada. Ya Husaini har yanzu bai fahimci halin 'yan gidan ba, ya kasa gane cewa ba ƙaunarsa suke ba, ba sa son ci gabansu ko kaɗan, kasancewar ba a gidan yake yini ba, bacci ne kawai yake dawo da shi. Aisha Farida ta koma ɗaki ta rusa kuka tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimake ni, ka rufa min asiri, Allah ka yi min jagora, ka bani rinjaye akan ya Husaini ya gane gaskiya. Wayyo Allah, ina Abida ta, da Abida na nan da ban haɗu da wannan matsalar ba. Ta yi kuka babu mai lallashinta yayin da kukan ya ƙi tsayawa. Wayarta ta ɗau ƙara alamun kira, ta miƙa hannu a hankali ta ɗauko ta duba, sai ta ga rabin rayuwarta ne yake kira, wato Dr. Shirim. Ta cika da mamakin yadda ya tuno da ita a wannan safiyar har ya kira ta. Ta gazgata tabbas ya kamu da soyayyarta a ransa. Cikin sassanyen murya ta amsa, ta gaishe shi. Ya limshe ido yana sake kishingiɗa akan dogo kujerar da ke ofis ɗinsa. Ya kira ta da daddaɗin sunan da ta ji shi har tsakiyar ƙwaƙwalwarta. My dear Farida, kina lafiya? Lafiya ƙalau, ta amsa masa. Ya ce, ya na ji muryarki kamar kina bacci ko kuka. Ina fatan dai lafiya. Sai kawai ta fashe da kuka. Dr. Shirim ya zabura ya miƙe zaune sosai. Ya dafe ƙirji ya ce, wait, wait Farida. Ba na son irin wannan fa. Me yasa ba kya jin magana ne? Ba na faɗa miki ki daina kuka ba? Tunda na haɗu da ke kullum kina cikin kuka. Idan na tambaye ki kuma ki ce min babu komai. In na takura miki ne ko ba kya farin ciki da shigowa ta rayuwarki, ai sai ki faɗa min in barki. A tunanina kowane irin kunci kike ciki ni zan maye miki gurbinsa, na zame miki farin ciki. Idan ciwon antinki ne, na san kina da ilimi. Kin san yadda Ubangiji yake yin iko da bayansa. Matacce da mara lafiya baya buƙatar komai a wajen mai ƙaunarsa face addu'a. Ki faɗa min gaskiya. Menene takamaimiyar matsalar ki ne a duniya? Ya faɗa a fusace cikin tsawa. Tabbas Dr. Shirim ya yi fushi mai tsanani a safiyar nan. Da ne ya ji farin cikin da yake ciki ya koma ciki. Aisha Farida ta takure a lungu, babu abin da take sai kuka da karkarwa. Yayin da ta fusge birkiɗe ɗan hijabin da ta binjima saboda zufa. Gashin kanta ya tace tsaye bujaja, kasancewar ba ta shampo sai kitso. Gashi da tsayi da yawa. Sai ya tashi ya tsaya sai ka ce wata bishiyar da ta yi rassa. Ta girgiza kai ta ce, ka yi haƙuri, ni ba kai kake saka ni kuka ba, kuma ba don ciwon Abida ba ne. Ya sake fusata yana faɗin, to me? Ta girgiza kai ta ce, ba komai. Ya cije leɓe ya shiru yana sauraron yadda ta ci gaba da kuka har da shashsheƙa. Sai kawai ya mutsike wayar ya kashe ta gaba ɗaya, ya wurgar da ita gefe. Ya zauna ya doka tagumi yayin da zarge-zarge da sake-sake kala-kala suke ta yawo a zuciyarsa. Ya ji yana son ta, amma ya fara tunanin janye kansa daga gare ta.
Saboda daga fara har ya fara haɗuwa da matsala. Sai dai abin da ya ɗaure masa kai shine, daga dukkan alamu tana son sa, domin alamun so kunya ce. To amma me yasa take kuka kullum, musamman idan ta gan shi ko ta ji muryarsa a waya? Jin ya kashe wayar, Aisha Farida ta yi ta kiran wayar tashi, amma sai ta ji ta a kashe. Ta san ya yi fushi ne, kuma ya rabu da ita. Sai ta buɗe sabon shafin kuka. Ta ji kamar ta kira Abida a waya ta shaida mata, sai kuma ta fasa, dan ta tana ba a san a riƙa tayarwa da mara lafiya hankali. Kuma mahaifiyarta ba ta son wayar da take mata. Dan so tari idan ta kira ta ce tana so a bata su magana, sai su ce mata bacci take, za a faɗa mata idan ta tashi. Sai ta ajiye wayar a gefe ta yi tagumi. Can kuma ta jawo ɗan kwalinta ta ɗaure gashinta, ta ɗauko carbi ta jan la haula wala quwwata illa billah ba adadi, dan ta samu sauƙin ƙuncin da take ciki. A hankali zuciyarta ta fara sassauta daga ƙullin da take ji. Sai ta jawo wayarta ta matso lambar Barista Mu'azzam. Bugu ɗaya ta shiga, ya amsa mata cikin magagin bacci. "Farida, kashe, zan kira ki." Ta kashe, ba jimawa ya kira ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Yayana, ka yi haƙuri na tashe ka kana bacci ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Mm, idanuwa na biyu. Kawai dai ina kwance ne na kasa tashi saboda wasu saƙonni masu daɗi da ban mamaki daga mutuniyarki Janan. Ni abin yana matuƙar ɗaure min kai. Sai na ga kamar a mafarki. Janan ta sako wanwar har bi na take. Menene shawararki?" Aisha Farida ta ɗan yi murmushi. Ta ce, "Yayana, ka haye mataki na huɗu. Daga yau sai ka taka mataki na biyar. Lokaci yayi da zaka rage ja mata aji. Ka kusance ta ku yi soyayya. Ka so ta ta so ka. Ka nuna mata so na haƙiƙa kamar ka fi kowa santa a duniya. Idan kai hakan za ta saki ranta, za ta cire duk wani tsoro. Kamar dai matakin da na taka nima. Sai dai kash, na samu matsala daga jefa ƙafata akan mataki na biyar." Barista Ma'azam ya tambaya cikin ruɗani. Ta matse hawaye ta gyara zama. Ta ba shi labarin abubuwan da suka faru tsakaninta da Dr. Shirim da abokinsa Dr. Lukman, da kuma abin da ya faru tsakaninta da yayanta a safiyar yau, da kuma yadda suka yi da Dr. Shirim ɗin du a safiyar yau. Sai ya shiga rarrashinta yana kwantar mata da hankali, cewar ba wata matsala ba ce wannan. Ya shiga warware mata yadda za ta yi da kuma shawarwari masu kyau. "Farida, na tabbatar kin dogara da Allah, kuma ina so ki tsaya da ƙafarki, ki zama mai dogaro da kanki ko da babu ran Abida a duniya. Ba sai Abida na raye ba ne za ki ci gaba da tafiyar da rayuwarki. Ki nutsi ki ji abin da zan faɗa miki. Ki kira Dr. Shirim ki bashi haƙuri, sannan ki masa alƙawarin kin daina kuka. Ki ce masa daman farin ciki ne ya sa ki kukan saboda son da kike masa. Za ki ga ya huce kuma ya sake cure ki. Bayan nan sai ki sami yayanki a nutse, ki zauna cikin kalaman nan naki masu daɗi na hankali, ki fahimtar da shi waye Dr. Shirim. Za ki iya bashi duk labarin da kika bani. Ai ɗan uwanki ne, zai tausaya miki kuma zai rufa miki asiri." Aisha Farida ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anya kuwa zan iya tarayya Husaini in shaida masa wannan labarin? Kana nufin har da labarin kuɗin uwani da na ranta aka kulle ni?" Barista Ma'azami ce, "Tabbas, ai shi zai sake nuna masa kina son Dr. Shirim, kuma za ki iya shiga kowane irin hali idan ya ce zai raba ku. Zan turo miki kati yanzu, ki yi amfani da shi ki kira Dr. Shirim." Aisha Farida ta langabar da kai ta ce, "To na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina Baraka, wani hali take ciki ita?" Barista Ma'azami ce, "Baraka har yanzu tana nan a mataki na uku, kuma zan so ta ƙara wata ɗaya kafin ta taka matakinmu. Sai ta sake wahalar da Nura, saboda ɗan iska ne. Ya fara shiga hankalinsa ai yanzu, tunda kullum zai zo ya ce min ashe Baraka tana da amfani, tunda ta fara fita harkata shikenan na daina jin daɗi. Ni kuma sai in ce mishi sai ka je ka lallaɓa ta ka nuna mata soyayya, sannan za ta riƙa kula ka, tunda kai ma ai da ta bi ka har ta gaji." Su duka suka yi dariya, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Aisha Farida ta ji ta fara samun sauƙin ƙuncin da ya addabe ta. Ajiye wayar su babu daɗewa ta ji saƙo ya shigo. Babu tantama ta san katin da Barista Ma'azzam ya turo mata ne. Ta ɗauki waya a natsa ta duba. Sai ta girgiza ganin saɓanin hakan. Dan sunan Dr. Shirim ne akan saƙon ba Barista Ma'azzam ba. Ta ji sanyi a cikin zuciyarta, nan da nan ta buɗe saƙon ta fara karanta a cikin nutsuwa. "Farida, na san kina cikin damuwa, kuma ni ma kin saka ni a cikin damuwa, wacce na kasa dannewa har ta fara taɓa aikina. Ki faɗa min me yake faruwa ne? Tuntuni idan kin ganni kike kuka, ko kuma idan na kira ki a waya kika ji muryata sai ki fara kuka. Ba kya so na ne? Ko me dalilin ki na yawan yin wannan kukan?" Ta rungume waya ta limshe ido, sai ta ji kamar ya mata albishir da gidan aljanna.
Ta yi sauri ta duba wayar tata, saura ₦2 kawai a ciki, ba zai isa ta tura masa da amsa ba. Sai ta zabura ta miƙe ta ɗauko kuɗin cefanen da yayanta ya bata ₦200, ta saka hijabinta za ta je ta siyo kati. Sai ta sake jin wani saƙon ya shigo. Ta zaci kati ne daga Barista Ma'azam, da haka ta cire hijabinta ta dawo ta zauna ta duba wayar. Har yanzu dai Dr. Shirim ɗin ne ba Barista Ma'azam ba. Ta yi sauri ta buɗe saƙon tana karantawa. Ko kin fi son Dr. Muhammad ne ni na haƙura? Ba damuwa, zan iya yin tawakkali in barki. Amma ki sani ni mai ƙaunarki ne saboda Allah. Sai ta dafe ƙirji tana mamaki, tana tambayar zuciyarta. Shin Dr. Shirim ne da kansa ya rubuta mata waɗannan kalaman? Sai ta fashe da kuka don farin ciki. Ta ɗaga hannu sama tana addu'a tana gode wa Allah da ya bata abin da bata yi zaton samu ba. Wayarta ta ɗau ƙara alamar kira. Sai ta yi sauri ta shafa addu'a a fuskarta, ta jawo wayar ta duba, don a tunaninta Barista Ma'azam ne ya fasa turo mata saƙon katin. Ya kira ta ya faɗa mata lambar katin ta saka. Sunan Dr. Shirim ne dai ya bayyana. Da ya ajiyar zuciya, take zuciyarta ta hau dukan uku uku don tsananin farin ciki da mamaki. Hannunta na karkarwa yayin da take danna wayar. Cikin tattausan murya ta yi sallama, sanyaye, sannan ya ambaci sunanta. Kai ka ce dama don harshen nasa aka halicci sunan Farida. Da daɗin muryarsa ta doki dodon kunnenta, sai ta limshe ido ta amsa da na'am cikin ladabi. Ya ja dogon numfashi ya turo damuwa waje, ya shaƙi farin ciki da jin muryarta. Ya ce, kin ga saƙonni na guda biyu? Da gyaɗa kai ta ce, na gani yanzu. Ya yi shiru, can ya ce, shine kika kasa bani amsa? Ko flashin ba za ki mun ba in san kin gani? Ta ce, ina ƙoƙarin je in siyo kati ne sai ka kira ni. Ka yi haƙuri likita. Sai ya ji ya sake tausaya mata, kuma ya yarda da uzurinta don ya san akwai babu a tare da ita. Ya ce, sorry, na yi kuskure da na zarge ki da rashin bani amsa. Na zargi kaina na rashin cika aikin da ya wajabta a kaina. Ko da yake ni ma ai ba laifina ba ne, tunda ba a bani dama ba balle na samu kujerar da zan fara aiwatar da aikin da ya wajabta a kaina. Cikin ruɗani ta ce, ban fahimce ka ba likita. Ya ce, ni ya kamata a ce na saka miki kati idan har ina son in ga amsarki. Aikina ne ba na wani ba. Shi ne na ce miki ni ma kuma ba laifina ba ne, sabida yanzu na zo, kuma biki bani izinin shigowa cikin rayuwarki ba, balle har in samu damar yin hakan. Farida, kin taɓa sanin zafin soyayya kuwa? Kin taɓa sanin ciwon son maso wani kuwa? Masu saurare, ku ji wai Dr. Shiram ke tambayar Aisha Farida ko ta san ciwon so, ko ta san ciwon son maso wani. Ko yana ina sanda ta yi fama da nata ciwon san? Ko ya wannan soyayya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.